Musulmi a duniya. Ba ƙasashen da suke na Kiristoci ba ne? Uwa uba Amerika na ciki, Ingila na ciki, da sauran ƙasashe. To tun da ƙasashe ne wanda Kiristanci ne ya fi ƙarfi, idan muka zo muka ce Kiristanci ne ya sa a yi haka, kai kana ganin ku kuma an muku adalci? Yana da kyau ya fahimci wannan, ya gane wannan. Amma su ba sa yin adalci ta yadda in wani musulmi ya yi abu sai su hukunta Musulunci dawa da shi, a daidai lokacin da ta yi Musulunci ma faɗa da abin yake. Misali yanzu cin amana, in wani musulmi ya ci amana ka, sai ka hukunta Musulunci da shi. Dan Allah, Musulunci yana goyon bayan cin amana ko yana faɗa da cin amana ne? Faɗa da cin amana yake, ba goyon bayan cin amana yake ba. To wannan ita ce nukta ta biyu da ya ce Musulunci ya zama yaudara. Balantana ma babu maganan ainihin wato yaudara a ciki. Abu na uku, ya yi maganar abin da ya shafi munafunci. Sannan na huɗu, ya yi maganar abin da ya shafi 'yan ta'adda, kidnappers, cewa Malam Sani yana da alaƙa da su gurin ɗaukan nauyinsu, kuma a Jos, garin da percentage ɗin musulmi bai wuce 40 ba ko 45, wanda ba musulmi wasu suke da percentage 50 ko kuma ainihin wato 40 da wani abu, 50 da wani abu ko zuwa 60. Wai a wannan garin ne yake ɗaukar nauyin kidnappers. Shi yasa wannan abin da i claiming ne na damage da ya yi, kuma tun da ya ayyana suna, wala ya kamata a maka shi kotu ya kawo inda Malam Sani Yahaya yake ɗaukan nauyin 'yan ta'adda. Wannan ya kamata, bai kamata ba hukumomi su zira ma irin wannan ido. Ka tashi kai da'awa akan wani, ka ce ya faɗa abu kaza, abinda kuma kai ma in an zo an tsayar da kai gaban kotu, kawo hujja akan shi yana da ainihin wato wahala a kanka. Sannan abu na gaba, ya maganin cewa wai Tinubu ya ci zaɓe ne. Mu ma kaddara cewa an samu kurakurai, amma kar ku manta Obasanjo shekara nawa akan mulki? Jonathan ya zo ya shekara nawa? Kaga mu ma muna da dama mu ce duk zaɓen da wayancan suka ci ba zaɓe ba ne, ko kuwa? Tunda dama ita harkar demokuraɗiyya, in kana nema wani na nema, ko zaɓe na Allah da Annaba aka yi aka ci, in dai baka samu yadda kake so ba, kana da dama ka ce ma gudi ya kama. To kuma dama abinda mutane ba su gane ba, tun daga lokacin da aka sauka daga tsarin shari'ar Allah na Ƙur'ani da Sunna wajen ya za a zaɓi shugaba, to tun daga lokacin magudi kan magudi yake tafiya ba, shine ƙa'ida. To amma tare da haka Obasanjo ya zo ya shekara 8, al'umman musulmi ba su damu ba. Jonathan ya zo ya yi, ba su damu ba. Inda a ce wa'annan mutanen suna da kunya, ya kamata a ce suna wa al'umman musulmi kara. Ya kamata. Shi wannan fastan da yake wannan maganar, a ƙa'ida idan an ce ga gwamna a jiha, ga mataimaki, idan gwamna ya samu matsala, wa yake tsayawa ya hau kan kujerar? Me ya kawo Jonathan a karan farko? Ba ƙaddarar mutuwa Umaru Musa ba ita ta kawo Jonathan? Amma ku duba ku gani a jihar Taraba, ɗan Baba Suntai ya samu mai matsala na hatsarin jirgin sama, ya zo bai da lafiya. Wa ya kamata ya hau matsayin shi? Mataimakin shi da yake musulmi ne. Wallahi ko da ɗan Baba Suntai ya mutu, ba su yadda mataimakin shi a naɗa shi a matsayin gwamna, sai dai aka bar shi a matsayin acting gwamna har aka sake zaɓe suka aka kayar da musulmi. Wanda kuma kun ga abin da ya faru bana a jihar Taraba, kun gani aiwa ma qaumi Lutin minkum bi ba'i, ba abu ba ne wanda yake da nisa. Sannan jihar Plateau da population ɗin musulmi karanci ya kai 40 cikin 100, amma ba a iya ba su mataimakin gwamna. Kai, ba ma mataimakin gwamna ba, ai yanzu kun ga kujerar Gwani Muhammad Alkali, su kuma da suka tashi sai suka yi rashin dabara, saboda son zuciyarmu da kowa buƙatar sai yake so sai ta biya. Kuma idan wani abu ya taso, ba ma kallon mas'uliya ta Musulunci. Kujera ce ƙwaya ɗaya. Kun ga da yadda muka yi ta addu'a a baya, da yadda aka yi zaɓen, aka murɗa zaɓen, aka je kotu, muka yi ce don Allah mutane su taimaka da addu'a.
Aka yi ta addu'a, Gwani ya karɓi kujerar a kotu. Wai da aka zo za a sake yin election ɗin nan, maimakon musulmi guda biyu su haƙura, sai ya zamanto da wanda ya zo a jam'iyyar NNPP, mai kayan marmari suke ce mata ko, da ɗan jam'iyyar APC, da shi da ya zo da jam'iyyar PRP wanda yake kan kujerar, su uku musulmi, sai aka bar kafiri ɗaya ya zo a jam'iyyar PDP. Rashin haɗin kansu da rashin haƙurinsu da hassadarsu, ba zan yi haƙuri ba in duba matsalar mu ta al'ummar musulmi in haƙura. Yanzu kujerar ta bar hannun Gwani ta koma hannun wanda ba musulmi ba. Ka gane? Su wannan yana daga cikin matsalar da muke fama da ita. Su ba wai maganin chief of staff ba na gidan gwamnati ko sakataren gwamnati ko chief service ko kai ko ɗan majalisa. Yanzu wallahi in suna da damar su hana a Jos, sai an yi. A Jos ne za ka samu a haife ka a guri, amma wallahi baka isa a yi maka indigene ɗin wajen ba, wanda kuma dokar Najeriya kowa ya san ta hana cewa in dai an haife ka a guri, kai ɗan me, kai ɗan gurin ne. So shi yasa na faɗa nake cewa idan muna magana, mu da muke rayuwa a Kaduna da wasu gurare, kai da kake rayuwa a Zamfara ko a Sokoto ko a Kebbi ko a Kano, baka san abin da mu muka gani ba muke magana. Ba daidai bane kai mana mu'arada dan abin da muke mu'ayasha sa ba shi bane kai halin da kake rayuwa, baka san dalilin da yasa muke magana ba. Su wannan yana ciki. Sannan abu na gaba, maganar da ya magana, yana maganan tsafi. Tsafin nan da yake magana, da ya san aƙidar Malam Sani Yahaya, da ka lizimci alaƙa da tsafi, to alama ne kwata-kwata baka da alaƙa da shi ko aƙidarsa. Sannan.